Ga abin da Allah ya ba ku umarni, kun ƙi, kun ƙi abin da Allah ya ba ku umarni. Me isa kuka ƙi, kuka bijirewa Allah, kuka bijirewa manzan Allah, kuke bautar wani Allah ba Allah ba? Lokacin da duka ne muku maganar addini, duk wanda ida magana ta Allah ya isa ban yafe mar ba. Duk wanda iji magana ta addini iya yadda da ni, Allah ya isa ban yafe mar ba. Duk abin da nake faɗa ku je ku yi bincike. Fulani na farko ba su da asali, ba su da tushe, ba su da al'ada. Mutane ne al'adunsu ba sa aure. Uwa ta san ‘'ya'yanta amma uba bai san ‘'ya'yansa ba. A ƙa'idar addininsu zina ba laifi ba ce. Zina ba laifi ba ce. Ina zuwa, in sauri ki fita, ina live. Kun gane? Zina a gurinsu ba laifi ba ce. Ba laifi ba ce zina. Halal ce a gurinsu, malamansu ma suna ce musu su yi zina. Mutanen nan da kuke bautawa su suke wa addinin naku zagon ƙasa. Su ne wa addini zagon ƙasa, amma kuma kuna zuwa gurinsu kuna sallah, ba dole ku ga ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci ba. Ƙabilanci addinin musulunci ya yarda da shi, kun ce ba za a yi ba. Duk sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su shiga addini akan suna so ba. Ababakar Saddiq dama amini ne na manzan Allah kafin ma manzan Allah wahayi ya fara sauko masa. Tare suke tafiya, Abubakar Saddiq tafi gurin bautar gumaka isha giyarsa, manzan Allah ya tafi kan dutse ika ta'ammul. Manzan Allah bai sha giya ba, bai bautar gunki ba. Idan ya tafi gurin bautar gunki Ababakar, manzan Allah yana tafiya kan dutse yana ta'ammul. Da fitowar rana da faɗuwa ta manzan Allah yana yin ta'ammul. To ina so in tambaye ku, me yasa Abubakar Saddiq da manzan Allah ya zo ya ce masa ni annabin Allah ne, ya ce shikenan a ci gaba da gashi? Saboda ɗan uwansa ne, ba Quraishe ne kamar shi. Sannan Umar da ake cewa wannan Umar yana ɗaya daga cikin wanda ba sa ƙaunar manzan Allah, ba sa son sa. Amma akan ƴar uwarsa ta shiga musulunci da kwazan ɗinsa, shi ma ya shiga musulunci. Ƙabilanci isa Umar ya shiga musulunci. Ba ni zancen ya karanci Ƙur'ani ya gani, ai na karanci Ƙur'anin. Ƙur'anin a lokacin nan akwai Ƙur'anin babu. Ana yi muku ƙarye-ƙarye na banza. Lokacin manzon Allah ba Ƙur'ani. Lokacin ma da Umar ya shiga musulunci, ayoyin bisa ƙara saukowa ba ma. Ba Ƙur'ani a cewa ya karɓi Ƙur'ani ya karanta, duk ƙarya ce. Babu Ƙur'ani lokacin manzon Allah, babu. Ku je ku yi bincike da ake cewa ya karanci Ƙur'ani ya ga aya, ba wata aya da ya ga. ‘Yar uwarsa ta shiga musulunci, kwazan ɗinsa, domin ‘yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya tana auren kwazan ɗinsa, kuma duk sun shiga musulunci. Sai ya ce a ci gaba da gashi. Hamza ka aka yi shiga musulunci. Hamza yana cikin mutanen da ika cewa da manzon Allah, ka zo ka cuce mu, ka mana addinin da wa'annan bayin sun zama kamar mu. Ya za a ce bawa da ubangida Muhammad ka zama kamar mu? Muhammadu a nan ba kai mana adalci ba. Amma yana son ɗan uwansa. Amma da aka yi mar gori, gori fa aka yi mar, gori aka yi masa, aka ce masa yanzu ku kuna gari ana cin mutuncin manzo, ana cin mutuncin Muhammad dan ya zo da addini, kowa ma ba ya zo da abin da ya zo ba. Ƙabilanci a shari'a imaka ya ci gaba da gashi. An ce kar ku yi ƙabilanci, ku koyi ƙabilanci yara. Idan ba a yi ƙabilanci ba al'amuran ba zai tafi daidai ba.
Allah kuma zai tabbatar da shi akan gaskiya ta gaske. Abu Jahal, Hamza, afwan Hamza da gaske yake, duk kafircin da yake da gaske yake. Ya taho wata baiwa ta tare shi ta ce kuna garin nan ana cin mutuncin dan uwanku? Yace kamar ya? Ta ce yanzu Abu Jahal ya zazzagi Muhammadu. Yo, saboda ya zo da addini, kowa nashi ba ya zo da abin da ya zo da shi garin nan, yan uwan shi sun goyi baya ba. Hamza sai ku zauna a ci mutuncin dan uwanku? Sai hamiya, kishin kabilanci, sai kama Hamza. Yana zuwa da kwari da baka a hannun shi, Abu Jahal yana zaune kusa da Ka'aba, sai rabka mishi. Ya ce dan ubanka na musulunta.
Ba musulmi kuke duka ba, to da kani ni ma na musulunta da kani. Tunda musulmi kuke duka, to na musulunta da kani. Kaji shi ba da la ilaha illallah ya fara ba, da ashar ne kuma ya cike da ya musulunta.
Aka ci gaba da gashi. A shari'a ya maka. Dan Allah, wanda musulunci ne za a shiga da ashariya? Wasu sahabban har suka mutu ba sa ma sallah. Tsayan ɓaro muku ɓaro ɓaro don ina muku kawaici ne. Kai, wasu sahabban su Allah Allah ma suke manzo mutu su karɓi wannan mulkin. Ba musulunci ne a gaban su ba, mulki. Kai, waɗansu ma Ƙuraishawan 'yan tsirarin da suka shiga musulunci ce suka ce to fa musulunci ya fara ƙarfi. Idan ba mu shiga ba za a zo wani shugabance mu, ku zo mu shiga mu shugabanci al'umma. Ba su shiga musulunci dan suna so ba, yawancin sahabbai. Kar ku yarda da magana ta, ku je ku zurfafa bincike, yawancin duk hadisan da kuke ji duk ƙarya ne. Hadisai da yawa duk ƙarya ne, sai da manzo imta aka ƙirƙiro su. Wai har da wani Abu Huraira da wane ne Muslim da dukkan su ba da suka zama da manzan Allah. Wani ma bayan manzan Allah ya mutu da wajen shekaru 300 ko 400, wani ma 500. Haka kawai i zauna i rubuta i kawo mana muke ta faman tiliniya da shi. Wannan shine gaskiyar 'ya'yanmu, amma sai kun ilimi. In ba ilimi abun ba za ku iya shi ba. Wa'annan mutanen suna mulkar mu da addini, idan ba da addini ba ba za su samu gurin zama a duniya ba, ba su da tushe, ba su da asali, ba ruwansu da addini, ba sa son addini, ba su damu da addini ba. Ku tashi daga bacci.
To an sa hadda sarkin musulmi. To sarkin musulmi jama'a yana daga cikin waɗanda ke ha'intar musulmi ba ku gane ba. Akan dukkan munasaba da ta taso sai an haɗa da shi wajen a ha'inci musulmi. Don haka ba amini ba ne akan duk abin da zai zo ya faɗi. To haka nan su Ɗahiru Bauchi, haka nan su Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, waɗannan duk bulk of macuta ne, dukkansu waɗannan 'yan iska ne, macuta ne waɗannan gaba ɗayansu. Babu wani wanda kuɗi ba sa juya mashi alƙibla. Waɗannan guda uku, da sarkin musulmi Ɗahiru Bauchi da Dr. Ahmad ɗan gidan Gumi, duk waɗannan kuɗi na juya su. Da haka waɗannan ba amintattu ba ne a wurinmu da wai har za su fito su yi magana. Shikenan wai maganarsu ta zama hujja.
Ya jama'a, ya jama'a, wallahi wulaƙanci duniya da lahira Hausawa za ku ga idan ba ku fice daga masallatan Fulani ba. Wallahi idan mutum ba ku san wane ne ba wannan, ku daina sallah a masallatai, kowa i sallah a gida. Ku yaɗa wannan manufar, domin in zancen za ku yi wai ai addinin musulunci ga mutanen da aka ce sarkin musulmin shine ike ha'intar musulmi. Jama'a, in ban da Hausawa ba wanda za a yi wannan abin a duniya. Ba dole Allah ya kaskanta ku, ya wulaƙanta ku, ya tozarta ku ba. Wanda kuke ce shine sarkin ku shi ike wa addinin naku zagon ƙasa, amma kuna bi kamar makafi. Ba dole ku ga wulakanci da kaskanci ba. Su yi luwaɗi da 'ya'yanku, 'ya'yanku ƙananu, kuna so su yi karatun Ƙur'ani, aika luwaɗi da su, amma ba kwa kishin ƙabilar ku. Wanda kuma sahabbai ƙabilanci isa suka shiga addinin ƙabilanci, waɗanda suka bai manzo kariya, kafiran Quraysh ba su yarda da shi annabin Allah ba, amma jininsu ne suka kare shi. Amma haka ji Bahaushe ya ce ai wannan kafiri ne, wannan arni ne. Waye musulmi a gurin ku? Ba Fulatani. Ba Fulatani ko Kirista ne a gurin ku, to shi musulmi ne. Yanzu gashi nan wannan Kirista ne, ba Fulatani, kuma ba ma bai shiga Kiristanci dan yana son dinin Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba. No, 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 no. Ya shiga shi ma dan i ta'addanci a cikin addinin Kiristancin. To su ma Kiristocin yanzu haka wannan dan ta'addan Kiristan ba Fulatanin su ma sun fi ganin darajar sa fiye da musulmi mai kyakkyawar zuciya wanda yake ƙaunar su. To wannan ƙasar ta lalace. Fulani suna mulkar mu ta ko ina da kuma addini. In ba da addini ba babu yanda za a yi. Ku ci uban malamai, ku ci ubansu, fasikai ne, mazinata ne. Wannan tsinannen albarka shugaban Hizba, in kuna neman fasiki mazinaci Daurawa, ku shafa fatiya ku tashi. Ɗan shi'a ne fa, har yanzu yana shi'a, tuƙiya ike, baya sati sai ya auren mutu'a, har luwaɗi yanayi. In fito ɓaro-ɓaro in faɗa muku, Daura ba mutumin arziki ba ne, Ɗahiru Bauchi ba mutumin arziki ba ne.
Zazzagi ba mutumin arziki ba ne, duka waɗannan khawariji ne, ba musulmi ba ne.
Yaro ne yana shi'a a garin Damaturu. Na je ina wa'azi sai ya rubuto takarda. Malam Albani, me yasa kake zagin Zakzaky? Na ce a'a, ba zagin Zakzaky nake ba, ina kafirta Zakzaky ne. Kaga ko kafirta ta fi zagi. Kafirta shi nake saboda kafiri ne, ga irin aƙidojin shi. Wannan ya yunkurar da yaron ya je fara bincike, tuni ya fito yanzu ya fita daga cikinsu ya koma ya nemi su raddi.
Abin da kuka rasa kenan ku Hausawa. Kun ga shi ɗan shi'a ne ya je ice me isa ake zagin Zakzaky, ya ce a'a kafirta shi ike. Yaron bai fishi ba, da ku ne fishi za ku yi. Da fishi za ku yi, ya zagi malam, malam ne abin alfaharinmu, ni kaza kaza, sai ita fi i binkice. Yanzu ya fito iya musu raddi. Wallahi wannan yaron ba Bahaushe ba ne. Ba Bahaushe ba ne. Wallahi in Bahaushe ne ba zai wannan ba. Jama'a, malamanku suna luwaɗi a masallacin da kuke sallah, luwaɗi suke. Ba dole Allah ya ƙasƙanta ku ba, ya wulaƙanta ku ba.
Wallahi ni da ma ba ni cikin salafiyar 'yan daudu. Don kun ɓata lokacin ku cewa wai kun kori Bello ya Bello ya ba sai ya sa manhaji na salaf. Salaf ɗin wa? Salaf ɗan daudu as-salafi. Ɗan daudu wanda ke kwanci a ci shi a bashi kuɗi. Dole ya zo ya walwale. Salafiya ta 'yan daudu wanda 'yan daudu suke ciki, salafiyar 'yan daudu har sai an kori Bello Yabo. Wallahi ni da ɗaya ban shiga ba. Wallahi ni da ma ba ni cikin salafiyar 'yan daudu. Don kun ɓata lokacin ku cewa wai kun kori Bello ya Bello ya ba sai ya sa manhaji na salaf. Salaf ɗin wa? Salaf ɗan daudu as-salafi. Ɗan daudu wanda ke kwanci a ci shi a bashi kuɗi. Ɗan daudu don ana tuwa ma addini asiri, to ku bari in buɗe ta duka. Ba maganar salafiya ake wa waɗancan ba, maganar su zan mutane ake musu. Ɗan daudu mutum ne. Ka zo kana buɗan munta ana cin ka ana ba kuɗi, ka zo kana salafiya wa. In yara ba su sani, mu ba mu sani ba.
Da kyau.
Dan neman katon banza. To Allah ya shirye.
Duk wata hujja da za a baku an baku. Wallahi duk wanda zai je masallacin Fulani ya sallah, na rantse da Allah da Annabi, masifa da bala'i ya tabbata a kansa. Ana faɗa muku, ana faɗa muku, ana faɗa muku, mutanen nan a ƙa'ida su aure tsarkaka ba ta cikin aƙidar su, zina, luwaɗi, su dama 'ya'yan zina ɗin ne. Dahiru Bauchi shege ne, a zina aka haife shi, uwarsa wani jan buzu ibanka mata ciki. Dahiru Bauchi ba shi da uba. Shege ne, ba shi da uba. Wannan magana da na faɗa, wani malami Bafulatani e audio ikai gidan mu yace dan Allah a kawo min daina ɗakin in daina zagin Dahiru Bauchi. Nace Dahiru Bauchi in zan ci ubansa kuwa.
To bari nan mu tafi kabila Fulani. Bihilla can kai yanzu bai dace kai zaka ce mana a koma al'adun gargajiya kai. Idan kuma bihilla ce wa in zai yi aure wa kwalli ne zai sa.
Aha, faɗa musu.
Ya kalli matar ta bi shi. Sai ta yi aihuwa ɗaya biyu ba a ɗaura auren, haka ne za a ci gaba, cire ne masala shi. Yanzu ciren ne za mu koma, to kashin ba al'adun gargajiya ciren za mu koma yi.
Ta, waɗannan ne fa kuke bi sallah. Baka san uwar mutum ba, baka san uban mutum ba. An ce muku kar ku yarda ku yi sallah a bayan mutane sai kun san asalinsu, kuma an ce muku faɗan ƙabilanci ne. Faɗa ne na ƙabilanci da mu da su, amma da tsabar rashin zuciya an ruguza ku, an rusa ku, kun ƙi ku fahimci cewar Fulani miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne. Ina ƙwaƙwalan ku iki? Baka san uwar mutum ba, baka san uban mutum ba. Ka je kana bin sa sallah.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na ɗwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
Waɗanda suka ce a sulhu a bada kuɗi malamanku ne da kuke bi sallah. Kai ba dole Allah ya ƙasƙanta ku, ya wulaƙanta ku, ya tozarta ku ba. Ba dole ba ne. Duk abin da za a kawo muku na hujja da dalili na mai dace ku yi sallah a bayan Bafulatani ba, ana kawo muku.
Ne Ba za ta yadda a ci gaba da ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar mu yace Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
Babu Bahaushe mai ƙwaƙwalwa a kunnensa, a kansa, kai sallah baka san identity ɗin mutum ba. Wallahi in wata ƙabila ce, in wata ƙabila ce, ba Bahaushen da zai sallah a bayan Bafulatani. Amma da yake ku sokaye ne, ku lusarai ne, ku bayi ne, a ƙwaƙwalanku an bautar da ku, kuna bin 'yan luwaɗi sallah. Shi yasa Allah ya ƙasƙanta ku, ya wulaƙanta ku. Ku yi ilimi ba za ku samu aiki ba, ba za a ɗauke ku aikin soja ko ɗan sanda ba. Kuna nan sai dai ku ka faman aiki, kuna aiki na banza na wofi, aikin da bai dace ba. 'Ya'yan suna cikin ofis ofis, ana kai su waje suna karatu, ko kuma karatu ma ya gagare ku, aiki ya gagare ku. Wannan fushi ne na Ubangiji. Allah yana fushi da ku. Allah ba zai daina fushi da ku ba sai kun fice daga duk wani masallaci na Bafulatani.
An yi wani lokaci a nan ƙasan ba a baka promotion sai ka ba da duburanka. Ko an daina ne?
Ba a daina ba.
Ba a ɗaga darajanka a ma'aikata sai aka yadda za a yi luwaɗi da kai. Duk mai sauraron kunnenka nawa ya ji kwanan nan a local government ɗin Saminaka. Wani ya mai hali ya lalata wani ɗan kanzo, an kai shi asibiti a Saminakan, abin da yi ba, an wuce da shi jihar Kaduna, capital na Kaduna. Aka ɗauke case ɗin daga ofishin 'yan sanda na Saminaka, aka tafi da case ɗin cikin Kaduna. Me za a yi masa? Ba za a yi masa komai ba.
Me yasa?
Saboda wannan matsayin da yake da shi.
Na me?
Ɗan luwaɗi.
Da kyau. Ba ku da wata mafita. Duk wanda zai ji maganan nan, wallahi tun daga duniya za ku ga kai wacce kabila ce kaskantacciya, wulaƙantacciya a yanzu a Afirka? Mu ne, mu ne kaskantattu, mu ne wulaƙantattu, kuma Fulani suka kaskanta mu, suka wulaƙanta mu, kuma ba su suka wulaƙanta mu, mu muka kaskanta kanmu, muka wulaƙanta kanmu, mun bijirewa Allah, mun bijirewa manzan Allah, muna bautar Fulani, mun bar Allah, mun bar manzan Allah, mun bar Qur'ani, shi yasa Allah yake wulaƙanta mu, Fulani suke wulaƙanta mu. Shi ne gaskiyar. Ku daina kuka, ku daina, ku daina, ba wani kuka da za ku yi. Su suna so su zama ku, su kan identity ɗinku, ku ba san darajar kanku ba. Su suna sun tsani kansu, ba sa son kansu, suna fata su zama su ne su ne Hausawan, suna da Fulatanci riga ne, da sun cire sun jefar. Allah ɗaga darajar ku, Allah ɗaga martabar ku, Allah ɗaga mutuncin ku, amma ku la'antattu ba ku san darajar kanku ba, ba ku san mutuncin kanku ba. Inda ba Fulatani zai ce da Fulatanci riga ne da ya cire ya jefar, ku kuma a wannan lokacin kuke tafiya gurin su kuke sallah a bayan su.
Filani, inna lillahi, wallahi ina zaune sai da na tashi nace da a ce filatanci riga ne, wallahi billahi azim ni da na tuɓe na aje, ni da na tuɓe wannan rigar na aje, na sako wata riga wadda ba ta Filani ba na saka a jiki.
Me yasa? Wannan ba Fulatani ne wanda kuke bautawa, wanda kuke wulaƙanta kansu saboda su, kuke ƙasƙanta kanku saboda su, kuke fata ku zama su. Su suna ce da Fulatanci riga ne da sun cire sun jefar, ku Allah ɗaga darajar ku, Allah ɗaga mutuncin ku, Allah ba ku ƙasa, al'ada, daraja, mutunci, tarihi, ƙasa, abinci, sana'o'i daban-daban, kamanni masu kyau, hali masu kyau, amma kun wulaƙanta mu, kun ƙasƙanta mu, kuna tafiya bayan fasikai, mushrikai, kuna sallah a bayansu, kuna ƙasƙanta mu, kuna cutar da mu. Inda su sun tsani kansu, sun washi kansu, suna da Fulatanci riga ne da sun cire sun jefar. Ya ce da ya cire ya jefar, tsaya in tambaye shi akan me yasa ake so ya cire ya jefar da ita.
Saboda ɗin mutum ya samu kwanciyar hankali.
To kun ji, dan ya samu kwanciyar hankali. Fulatanci masifa ne, Fulatanci bala'i ne, Fulatanci ba abin so ba ne, amma ku ba ku san kanku ba, ba ku san darajar ku ba, ba ku san mutuncin ku ba.
Sannan kuma ku sani mu Fulani Allah ya yi mu wannan Afirka gaba ɗayan mu Duk inda ka ga mu za ka gane. Duk inda ka ga komin daƙiƙancin mutum da ka filata za ka gane shi wannan da filata ne.
Da kyau.
No matter how the Fulani man he dress, duk yaya ka sa kaya ko yaya ka canza, da an ga shi wannan ga dan Fulani. Ni kowane irin dressing na a makaranta, ina jami'a, sai kabilu sun ce you are a Fulani boy. Ko na ce ni Hausa ne, a ce ƙarya ne, kai dan Fulani ne.
To kun ji, Bahaushe ike so i zama. Bahaushe ike so i zama, ko kuma kuna so ku zama banzaye, kuna so ku zama shashashu, kuna so ku zama mahaukata. Allah ya ɗaga darajar ku da mutuncinku da tarihinku, jinin annabawa ne ku, iyayenku masu daraja, masu mutunci, jarumai, amma an bautar da ƙwaƙwalanku muddin ba ku fice daga masallaci ba, ƙasƙanci da wulaƙanci yanzu kuka fara gani. Waɗannan da suke sun tsani kansu, ba sa son kansu, amma ku kuma kuna tafiya gurinsu kuna sallah, suna so su zama ku, ku kuma da yake la'antattu ne, sokaye ne, mahaukata ne, jahilai ne, ba ku san darajar kanku ba. Miƙiyanku, gurin miƙiyanku za ku je ku yi ka sallah. A duniya ba ku da miƙiya, ba ku da miƙiya sai Fulani, amma kun ƙi ku fahimta.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Akwai abin da ya fi wannan? Suna fitowa su faɗa mana, amma akwai mai ji? Kai ni zan saka min raina ya ɓaci.
Ki yi haƙuri mama, ki yi haƙuri.
Wallahi raina ya ɓaci.
Ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Wata rana sai labari mama. Ki yi haƙuri. Komi ya farko yana yin ƙarshe. Abin da zai dame ki, abin da zai dame ki shine ƴaƴanki bacci suke yi.
Mun yi wannan magana ne ran 18 ga watan 10 shekara ta 2025.
Amma yanzu mama abin godiya ne.
Sunana Kaltum Alim Bajitami.
Mafi yawan ƴaƴanki.